Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Gwamnan jihar Borno a Najeriya ya rage farashin litan mai zuwa Naira 600 ga manoma a ƙananan hukumomi da rikicin Boko Haram ya addaba. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soke lasisin wasu manyan attajiran ƙasar biyu na shigo da haja daga waje yayin da ta jaddada matakinta na ƙayyade farashin buhun shinkafa a duk faɗin ƙasar. Ethiopia ta bayyana sha'awar shiga a dama da ita a sabuwar rundunar yaƙi da ta'addanci da mayaƙan Al-Shabaab a Somalia. Amurka ta amince da sayarwar Isra'ila da makamai na dala biliyan 8 domin kare kanta. To ga labaran yadda suke. Gwamnan jihar Borno Farfesa Baba Umara Zulum ya rage farashin litan mai zuwa Naira 600 ga manoma a ƙananan hukumomi da rikicin Boko Haram ya addaba. A inda gidajen man ke sayar da litan mai a kan Naira 1000 zuwa Naira 1,200 a jihar Borno. Zulum ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa ragin farashin zuwa Naira 600 zai taimaka wajen haɓaka harkar noma da rage wa manoma kashe kuɗi. Wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne sun kashe 'yan sanda biyu a jihar Kebbi. 'Yan ta'addan da suka kashe 'yan sanda da aka kashe suna aiki ne a wani shingen bincike. Kazalika su yi awon gaba da shanu akalla 200 a Nitsini da ke karamar hukumar Argungu a jihar ta Kebbi. Rahotanni daga ƙauyen sun bayyana cewa 'yan sandan suna a wajen wani shingen bincike ne na ababen hawa a kan titin Augi a kan Giwa lokacin da lamarin ya auku. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ja kunnen 'yan kasuwa da ke sayarwa talakawa buhunan shinkafa sama da farashin da aka tsayar a duk faɗin ƙasar. Cikin wata takardar gargaɗi da ministan kula da kasuwanci na ƙasar Asuman Saidu ya aike wa 'yan kasuwa, ya jaddada matakin gwamnati na ci gaba da aiki da farashin a ko'ina a faɗin ƙasa. Haka ma gwamnatin ta soke lasisin wasu manyan kamfanoni biyu da suka hada da rukunin Etablissement Wudu Yunusa da kamfanin Docho na shigo da haja daga waje har zuwa wani lokaci da ba a bayyana ba. A watan Fabrairun shekarar da ta gabata gwamnatin ta tsaida farashin buhun shinkafa ɗan kilo 25 a kuɗi tsakanin sefa 13,000 zuwa 14,000 domin sauƙaƙawa talakawa. Makonni biyu bayan dakatar da yada shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Joliba TV da hukumar kula da kafofin sadarwa Mali ta yi, 'yan jarida a wannan ƙasar sun dukafa domin ganin an dawo da shirye-shiryenta. An soke shirye-shiryen gidan talabijin ɗin bayan yada wata muhawara da a ciki guda daga cikin waɗanda aka gayyata ya nuna shakku kan ikirarin gwamnatin Burkina Faso na bankaɗo wani juyin mulkin da bai yi nasara ba. Mataki da wasu ke kallo tamkar koma baya ne ga 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar da kuma ƙawancen IS. To girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.8 a ma'aunin Richter ta aukawa arewacin Ethiopia ranar Juma'ar da ta gabata ba tare da jikkata ko da mutum guda ba. Bayanai sun ce girgizar ta faru ne wajajen ƙarfe 8 na ranar Juma'a a wani yanki da ke a kilomita 50 daga garin Asbe. Daga watan Satumban da ya gabata zuwa yau Ethiopia ta fuskanci girgizar ƙasa aƙalla so 67. To Ethiopia ta bayyana fatan shiga a dama da ita a sabon rundunar haɗaka da za ta faɗa da 'yan ta'adda Al-Shabaab na Somalia AUSSOM da ƙungiyar tarayyar Afirka ke shirin samarwa. Habasha ta sanar da wannan buƙata ta bakin ministan tsaron ƙasar Aisha Muhammad Musa yayin ziyarar da ta kai a Mogadishu, babban birnin Somalia, ranar Alhamis da gata. Buƙatar da Somalia ta ce tana nazari a kai. Kotu a Gine ta ɗaure jagoran adawar ƙasar Aliyu Ba a zaman gidan kasan shekaru 2 bisa laifin cin mutuncin shugaban mulkin sojin ƙasar Mamadu Doumbouya. Lauyoyin da ke kare shi sun kasa samun belin wanda suke karewa bayan shafi akalla sa'o'i 5 ana tafka muhawara a kotun. Jami'ar yada labaran jam'iyyar ta Model ta bayyana kaduwa da sabon turbar da ƙasar Gine ta ɗora kanta a kai. To waɗannan labarin suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wasu alƙalumma da kamfanin dillancin labaran Faransa ya tattara sun nuna cewa ƙasar Saudiya ta aiwatar da hukuncin kisa kan akalla mutane 338 cikin shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Wannan adadin dai na zaman ƙololuwa idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata a ƙasar da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ke ta kurin samar da sauye-sauye da nufin kare martabar ƙasar a idan duniya. To Amurka ta fitar da sanarwar sayarwa da Isra'ila da makamai na dala biliyan 8.
A wani lokaci da ake shirin koma teburin sulhu tsakanin ƙasar Isra'ila da mayaƙan Hamas na Gaza. Ofishin shugaba Biden mai barin gado ya ce dole buƙatar ta samu amincewar majalisar gabanin aiwatar da ita. Daga cikin makaman da Amurka za ta sayarwa Isra'ila har da na kare sararin samaniya. Matakin na zuwa ne makonni 2 gabanin Trump ya sake koma fadar White House a matsayin shi na zababben shugaba. Firaministan Austria mai ra'ayin 'yan mazan jiya Karl Nehammer ya sanar da cewa zai yi murabus daga mukamin shugaban gwamnati da kuma shugaban jam'iyya nan da makonni masu zuwa, bayan da ya kawo ƙarshen zaman tattaunawa tsakaninsa da 'yan ɓangaren Democrat masu ra'ayin gurguzu. Wannan dai na zuwa watanni 3 kacal da zaɓen 'yan majalisa da ya baiwa jam'iyyarsa nasara.